Muna yin miƙa saƙon ta'aziyya da jaje da addu'a zuwa ga 'yan uwa musulmi da aka kashe a garin Filato, wanda jiya aka samu wasu wayanda ba san ko su waye ba suka je suka farwa musulmi a wannan yanki, har ma an ce da Kiristoci. So su ma Kiristocin ɓangarorinsu muna miƙa musu jaje da ta'aziyya game da rashin 'yan uwansu da suka yi. Saƙona zan aika ta ne zuwa ga mutane biyu. Saƙo na farko ina so zan tura ta zuwa ga mai girma Nuhu Ribadu, wanda yake bai wa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro. Na biyu kuma zuwa ga gwamnan Jos, wanda shi ke da wuƙa da nama game da rikicin da ke tafiya a jihar Plateau. So jama'a, muna son shi mai girma Nuhu Ribadu yi mana bincike game da wannan mutumi. Wannan mutumi bature da ya shigo daga ƙasan Amerika, wanda ana ta rubuce-rubuce a kansa. Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta kuma ƙasa ce da take da ‘yanci. Sai dai ba mu sani ba ‘yancin a baki yake ko wannan ‘yanci yana nan a tabbas, hakikanin ‘yanci yana nan kamar yadda yake. A'a, ko kuma a'a, rashin gaskiyan shugabanninmu ne yake sawa ake mana irin wannan hawan ƙawara, wanda ake threatening ɗin rashin gaskiyansu ta irin wannan hanya. A'a, ko kuwa tsoro ne ya saka ake mana hawan ƙawara a Najeriya. Yanzu misali da zan baku, hatta hari da aka kai wanda ƙasa Amerika ta kai Sokoto, wanda take da nufin cewa za ta zo ta yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya. Wannan muka ce inda gaske take muna maraba. To amma sai muka ga aka ce wannan harin ma daga baya an gano cewa ba da izinin Najeriya aka kawo wannan harin ba. An jeho da wannan harin ne kawai bisa ita ra'ayin Amerika. Amma kuma wasu ɓangarori na jami'an gwamnati sai suka ce a'a, da izinin su ne. To amma fa ba rami bai kawo maganar rami. Menene yasa kafin a kawo harin a wannan lokaci ba a sanar da cewa za a kawo harin ba? Sai dai kawai aka ji an kawo harin, bayan an kawo ne ake tabbatar da cewa da izinin Najeriya ne aka kawo wannan harin. So kaga akwai alaman tambaya akan wannan. Kwatsam sai muka ga shi kuma wannan ɗan Amerika ne, har ma riƙe da bindiga, wanda ya shigo cikin garin Plateau ya zo ya haɗu da wani tsohon ɗan fashi wanda daga baya ya ce ya tuba ya dawo fasto. Wanda za ku ga ana yada hotunan shi ne wannan fasto da ya zagi Allah, da ya ƙoƙarin ya haɗa rikicin addini. Ya kira Allah a matsayin mai shan jini. Wa iyazu billah. Wannan kaman baka da mahaliccinka shine Allah. Amma tsohon ɗan fashi shine kuma jagoran addini a Najeriya. To me ya tabbatar da cewa ya tuba daga fashin da yake yi, tunda irin kalamansa yana kama da kalaman 'yan fashi? Allah ya saka wa Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu da alkhairi bisa fito da hakikanin wane ne wannan mutumi, kuma ya buƙaci idan yana da dalili ya kai shi kotu. Bayi da dalili. To shin wannan zai iya tabbatuwa cewa wani irin kallo ne kuke ga wannan abin idan da misali wani balarabe ne riƙe da bindiga daga Saudiya ko daga Qatar ko daga Misra ya zo ya samu wani malami a Najeriya yana cewa ana kashe Kiristoci, ya kamata ya abin da ya kamata, muna kira gwamnati, riƙe da bindiga. Me kake tsammanin Kiristocin Najeriya za su faɗa? Me kike tsammanin wakilan wa'innan Kiristocin da ke Najeriya da ake yaudarar su da sunan cetonsu don a wargaza Najeriya su kwashi arzikin Najeriya, da kake tsammanin za su faɗa? Ba a yi hakan ba, sun kira mu duk da sunan da za su kira mu na batanci da cin mutunci, amma still dai wa makru ula'ika huwa yabur. Wa makru ula'ika huwa yabur. Makircin wa'innan mutanen tabbas ba zai kai labari ba. Dan me? Ko ka ko ka so, addinin Musulunci shine addini number one a duniya da yake yaɗuwa. Addini number one da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ba za ku iya rusa addinin Musulunci a Najeriya ba. Za ku kashe wanda za ku kashe. Za ku iya kashe musulmi, amma ba za ku iya kashe Musulunci ba.
Za ku iya rusa gidajen musulmi, amma ba za ku iya rushe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba. Wannan kam an ba ku wannan dama kuma an ara muku wannan lokaci. Amma in banda Najeriya ƙasa ce wacce take da shagalalliyar shugabanni, shagalallu shugabanni da ba su san abin da ya kamata su yi ba, a ce wai tsohon ɗan fashi shine zai zo yana da directing ɗin mutane da sunan addini, wai har yana kiran Amerika ta zo ta ɗauki mataki akan al'ummar musulmi a Najeriya, kuma ya yi confessing cewa shi fa tsohon ɗan fashi ne. Sai muka ga wannan bature ya zo yana ƙara jinjarin nashi da sauran mabiyansu. To ba me yake sanar da mu cewa wannan bature da ya zo arewacin Najeriya, ya zo nan jihar Filato, ba su ne suka kai hari jiya da daddare ba don su yamutsa hazo musulmi su hau kashe junansu? Wajen fiye da shekara 20 kenan ana faɗan addini a tsakanin musulmi da Kirista a Filato. Ya aka yi duk gwamnan da aka yi baya iya wannan maganin, amma a shekara 4 kawai El-Rufai ya maganin wannan matsalan a kan jihar Kaduna, wanda kafin zuwan El-Rufai kusan duk shekara sai an yi faɗan addini. Mu 'yan Kaduna ne, mu 'yan Kaduna ne. To da haka kaga mu mun san me ke tafiya a Kaduna, mun san kuma arnan Kaduna wanda ba sa sa zama lafiya. Za mu ce ma arne in baka son zama lafiya, in kana son zama lafiya mu ce ma Kirista. Amma da El-Rufai ya zo ya ɗauki mataki ɗaya a kansu, har yau ba a sake faɗan addini ba. Saboda me? Mataki ya ɗauka akan kiristocin da suke tada fitina. Na tabbata yanzu a Filato idan da musulmi ne suke tada rikici, da tuni gwamnatin Filato ta daidai da yin maganin su. Wannan maganan haka take. Amma da yake ba musulmi ne ke tada rikici ba, nasu ne, 'ya'yansu ne, 'yan uwansu ne, to dole kaga ba za a iya ɗaukar mataki kai tsaye a kansu ba, an dinga lallaba su kenan, kamar yadda shi gwamnan Filato ɗin ya tafi, wanda ƙarshe ma yana tsoron su jefe shi da duwatsu, da motar yaƙi ya je wajen, domin bai ma domin da murfi kuna kallon mota, suna cewa a bar su da musulmi su cire reni. Yau da za ku iya kayar da musulmi a Filato, ai da tuni kun gama. Da za ku iya kayar da musulunci a Filato, da tuni kun gama. Amma abin da muke so shine zama lafiya. Mun sani Allah ya ce laisu sawa'a, ba kiristoci ne, kiristoci ba su taru sun zama ɗaya ba, ba su taru sun zama ɗaya ba. Akwai kiristocin da ke son zama lafiya, amma ba su wuce kashi 20 cikin 100 ba a Najeriya. Ba ma ka jin ɗuriyarsu, amma su sun yarda su zauna lafiya da musulmi. Amma wa'innan marasa zama lafiya, wannan tsirin tsohon ɗan fashin nan, wannan fasto da ire-irensu da suke zuwa su haɗa propaganda domin su rusa Najeriya gaba ɗaya, a tunaninsu tunda hujja ya gagara su kare addinin su yaƙi addinin musulunci. A nasu tunanin shine za su yi amfani da propaganda da power da makami su kashe musulmi, su wato ainihin gama da musulunci a arewacin Najeriya. To ƙarya ku tashi ƙarya. Shi musulunci a sadda kake yakansa lokacin yake ƙara ƙarfi, lokacin da kake tunanin zaka kayar da shi ko sai Allah ya sake bayyana dalilai da yake nuna shi musulunci shine addinin Allah. Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dina, na yarje muku addinin musulunci shine addinin ku. Saboda haka sako ne zuwa ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara harkar tsaro, ka sa bincike game da wannan bature da ya shigo har ma yake kira zuwa ga shugaban Najeriya. Ka duba fa, wai bako foreigner wai zai zo cikin Najeriya haka kawai da sunan addini. In ba ƙasa lalatacciya irin Najeriya da aka lalace gaba ɗaya ba, ƙasa wanda shugabanci wanda ba a san wanda ake kowa yake abin da ya ga dama, har bakin aure zai shigo yana nuna wa shugaban ƙasa yatsa. Shugaban Najeriya, wannan cin mutunci ne wa ƙasar Najeriya, ba wai wa addini ba, wannan cin mutunci ne wa ƙasar. Wani ya zo yana cewa wai a ɗauki mataki. Bayan wannan abubuwan kowa ya san yadda al'amarin nan, wasu sai suka je suna yaɗa farfaganda. Ai musulmi sun ce bayan azumi za ku ga matakin da za mu ɗauka. Sai suka fara yaɗa wani rubutu da wasu suka yi. Wannan rubutun yaushe aka yi shi, kuma me ya faru aka yi wannan rubutun? Wannan rubutu ma 'yan arewa sun yi shi ne saboda mata wa irin abubuwan da aka dinga wa musulmi a kudancin Najeriya. Ɗaya kenan ko? Aka dinga wa musulmi a kudancin Najeriya, ana koran 'yan arewa, ana kashewa, ana ƙona dukiyansu.
Sai mutanenmu na arewa suka ce bayan azumi za mu rama akan 'yan uwansu da ke nan kudu, wanda ba mu goyi baya ba, dan addini bai nufi da ke nan arewa kenan, 'yan uwansu da ke nan arewa. Addinin Musulunci bai yarda da ɗaukan mataki kan wanda bai ji ba bai gani ba sai in ya goyi baya. Kun san in ba dan addinin mu addini ne da yake yawan ƙarfafa yin biyayya ga shugabanci ba, kai ka san kai kaɗan to musulmi irin wannan cin kashin ya kalle ka. Wallahi ai ku da kuke abubuwan da kuka ga dama ba ku abin doka ne, kuma addinin ku ba ku abin tsarin sa, bare muku tsarin yadda za ku biyayya ga doka da oda. Amma mu kun sani muna biyayya da doka da oda ne. Amma kun sani wallahi ba mu yi kama da wa'inda muke tsoron ku ba. Wallahi ku kun sani a Najeriya dai musulmi ba uban da yake tsoro, kawai sai bin doka da oda da bin wato wa'azozin malamai da irin malaman mu da suke tausasa mu. Amma ko kun sani a bugu ba za mu bugu ba, ƙarar da mu ba za ku iya ba, dan ba ku da wannan jarumtan. So amma har kullum muna tausasa mutane saboda su bi ƙa'ida, kar a je a kashe wanda bai jawo bai gani ba. Yanzu ko da ba musulmi sun ce za su rama bayan azumi, me kuka wa musulmi a Plateau? Kun kashe musulmai ba su je su gani ba, ya fa a irga daga wanda suka dawo ɗaurin aure sai wa'inda suka zo wucewa, duka ya faru. To in musulmi suka ce za su rama, sai ka ce a'a, yanzu wannan harin da aka kawo su ne suka je suka yi. Kuma harin da aka zo aka yi wannan kisan fa, both musulmi da kirista aka kashe, har ma ana ganin kamar kiristocin sun fi yawa, amma fa an kashe musulmai. Da suke ce ai za su je su farwa musulmi, saboda kullum ba za mu tsaya mai nazari da tunaninmu ba. Allah ya ba mu hankali, amma kuma wawaye irin wa'innan fastocin tsofaffin 'yan fashi sun hana ku amfani da hankalinku. Akwai fastoci da suke son zama lafiya a Najeriya, amma ba irin wa'innan mutane ya kamata zama jagoran addini a Najeriya ba. Kuma gwamnati tana kallo, saboda me yasa ba za ta ɗauki mataki akan shi ba? Saboda Kirista ne ya samu goyon baya daga turawan ƙasan waje, yanzu an taɓa shi kamar an taɓa Amerika ne. That is the reason. Amma ba wai ya fi, it's not above the law. It's not above the law. To muna saƙo ne zuwa ga, dan Allah ku yi sharing wannan saƙon zuwa ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara. Wannan mutumin a fito a bayyana wa duniya a Najeriya waye shi. Shin gwamnatin Najeriya ta bashi dama ya shigo ya zo ya haɗu da wannan pastor ɗin su tattauna yadda za a ɗauki mataki kan musulmi? Ko menene? Koko Najeriya ba ƙasar 'yanci ba ne da kowa zai shigo ko ya abin da ya ga dama? Ba doka ne a Najeriya? Wa ya sanar da mu cewa wa'innan mutanen ba su suka yi aikin nan jiya ba domin su rincaɓe su haɗa faɗa tsakanin musulmi da kirista a Plateau? Na tabbata kamar yadda nake muku, na rantse muku da Allah, in musulmi ne ba sa son zama lafiya a Plateau, da tuna an ɗinke bakin zaren tuntuni an gama an wuce. Amma da yake abin a gindinsu yake, ‘'ya'yansu ne, ‘'yan uwansu ne, su suke wannan abin. Amma ana nan ana ta haka haka. Ba za ku iya gamawa da addinin Musulunci ba. Sako ne zuwa gare ku. Kai kuma gwamna, muna kira gare ka gwamna, kai abin da ya dace wajen ƙoƙarin magance wannan matsala. Dan ba yadda za a yi a kashe mana ‘yan uwa musulmi mu zura ido mu ce ba za su ɗauki matakin da za su kare kansu ba. Duk inda kuka san kuna da matsa barazana za a kawo muku hari, ku zauna cikin shirin kare kanku. Wannan shine saƙonmu zuwa ga musulmin Filato. Allah ya ba mu zama lafiya a Najeriya, ya amintar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.